Masu kallo da sauraro, zan so ku tsaya tsaf, ku nutsu, ku saurari kalaman wannan baiwar Allah, ku ji abin da ya faru da ita sanadiyar hawa TikTok da bidiyo da take yi, ta yadda aka kai sukarta duk da dogon jira da ta yi. Wannan ba wai darasi ne kaɗai ga zaurawa ba, babban darasi ne ga matan aure da 'yan mata waɗanda suke da ɗabi'ar hawa TikTok. Tabbas wannan ta ga ishara kuma ta ga aya. Wallahi sai da na tausaya mata bin shafinta da na yi, na kalli bidiyoyinta, na ga dacewar ɗauko da ɗaya daga ciki mu sanya ya zamo darasi da faɗakarwa ga masu bibiyar wannan kafa mai albarka. Ku daure ku saurari abin da ta faɗa daga farko zuwa ƙarshe.
Assalamu alaikum warahmatullah. Zan yi bidiyo ne ba filter. Yauwa, dama ni ban ma saba sa filter sosai ba. Sai dai kawai kala. To ina so zan yi ɗan yi wata magana ne ga iyayenmu maza da mata. Da yayyinmu da mazajenmu wanda za mu aura a nan gaba. Yauwa, ita rayuwa a duniyan nan, duk wanda Allah kaga ya halicce shi da akwai kalar tahi jarabawar. In taƙaice muku dai wani bayani, ina tare da saurayina. Aƙalla ba a ƙasar ba mun kai shekara 4 da ni da shi. Shekara 4 ba wai kwana 4 ba ce ba. Muna soyayya da shi. Ba irin badakalar da ba a yi ba, ba na iya haɗa soyayyar mutum biyu. Nakan iya ware ta mutum ɗaya in so shi har raina. Ina son mutumin nan har zuciyata, har raina nake son shi. Aka zo aka yi magana aure, iyayensa suka ce ba zai aure ni ba saboda saurayi ne. Iyayensa suka ce ba zai fara auren bazawara ba sai ya fara auren budurwa. Ina ji ina kallo aka aura mai budurwa. Na zo na yi duk kalar haukan da zan yi, na yi kishi halak ne, ina tare da shi. Na yi haƙuri aka yi mai aure. Ya ce min in yi haƙuri, ana yin auren shi da wata 1 zai aure ni. Na yi haƙuri, na danne. Aka zo aka yi auren shi, matar shi ta yi ciki, ta haihu. Aka zo aka ce ba zai aure ni ba sai ya sai fili, ya yi gini. Ina tare da shi ya sai mashin ɗin hawa, ya sai fili, ya fara gini. Yanzu magana aure ta tashi. An zo za a yi magana aure, iyayensa sun ce wai ni 'yar TikTok ce, wai ba zai aure ni ba. Wai na yi wani bidiyo last wanda na yi, wai na tafi hanyar Abuja, wai duk macen da take yawo bai kamata a ce a aure ta ba. Sannan kuma na zo na yi bidiyo akan ina cewa ina neman mijin aure. Har iyayensa suke ikirarin cewa wai idan har ina son sa, ina ƙaunarsa, har zan je in kula wani ɗa namiji, har zan zo in dinka magana a social media ina cewa ina son mijin aure. Da ina son sa zan zauna ina tallar kaina ina cewa ina son mijin aure? A wannan maganar ku tabbata an min adalci a ita ko kuma ba a yi min adalci ba. Na je Abuja. To ba Abuja na je ba, Nasarawa na je ni. Duk wanda ya duba bibiyan, ya ɗauko bidiyon nawa ya tura wa iyayen nasa, a'a, ya ƙara ɗaukan wannan ma ya tura masa. Ya bibiyi abin da na ce a baya. Hasali ni ban taɓa zuwa Abuja ba. Kuma ban taɓa sauka a garin Abuja, na sha ruwan Abuja, na taka ƙasar Abuja ba har izuwa yau. Hanya ce ta kai ni. Kuma muka wuce, kuma biki muka je. Ba ni kaɗai na je wannan bikin ba. Mun je biki da yayyena, da iyayena, da ƴan uwana muka je mu. Amma an zo an ce masa wai ina yawo, ina tafiya Abuja. Wannan soyayya ce? Idan yana so na, yana ƙaunata, ko me iyayensa za su ce masa, ya bi iyayensa. Amma a wannan magana ba a min adalci ba. Na rantse da Rabbul Izzati, na rantse da Ubangijin da yake busa min lumfashi, dukkanin wanda ya zalunce ni, wallahi wallahi ban taka masa ba, ban zubar masa ba. Na rantse da Allah sai Allah ya saka mu. Sai Ubangijin rahama ya saka mu, kuma mutum ya haifa. Ai an haifa, kowa yana da ɗa a gidansa. Babu wanda zai ci a zuri'arsa babu bazawara a cikin gidansa. Ƙaddara ce. Duk wanda ka gan shi a waje, ƙaddara ce ta zaunar da shi. Ba wai dan yana so ba, ba kuma wai dan yana ƙauna ba. Amma yawancin iyayenmu da suke mana zato marar alkhairi, Ubangiji ya nuna musu akan 'ya'yansu su gani. Da akwai wanda zai dawwama da ɗansa? Da akwai kuma wanda zai dawwama da 'ya'yansa? Dukkanmu iyayenmu wasu sun mutu. Wata ba ta da uwa, ba ta da uba. Ya za ta yi? Ta yi tunanin iyayenta za su mutu? Haka mu ma haifanmu akai. Amma wai saboda rashin adalci, Wai idan ɗanku ya zo neman aure, wai sai ku ce wai wannan 'yar bata cancanta ya aure ta ba. Inda TikTok gurin banza ne, malamai ba za su hau ba. Iyayenmu nawa ne? Shi wanda ya ga bidiyon nawa ba TikTok ɗin yake ya gani ba. Ban taɓa yin bidiyo na banza ba. Kuma haka ban taɓa nuna jikina a jikin bidiyo ba. Haka ban taɓa nuna tsiraicina a jikin bidiyo ba. Kuma duk abin da zan faɗa na san me nake faɗa. Ba wai ina faɗan abin da ba shi ba ne ba. Dan na ce ina son aure, ba Allah ne ya halitta in ce ina son auren ba. Shekaran mu nawa da shi? Suka hana ni na aure shi. Sai Ubangiji ya saka mini. Wallahi sai Allah ya saka min. Wallahi, wallahi ba zan yafe ba. Ba zan taɓa yafewa ba wallahi. Wallahi duk wanda ya zalunce ni, ban taka masa ba, ban zubar masa ba, ban shiga huruminsa ba. Ubangiji Allah ka saka min, ka bi min hakkina. Wallahi sallahi sai Allah ya saka min. Kuma wallahi ba zan yafe ba. Kowaye wallahi ya mun kazafi ba, ya mun sharri. Wallahi tallahi ba zan yafe ba, kuma zai gani akan 'ya'yansa. Wallahi zai gani. Amma dan na zo na yi bidiyo, dan na ce na je hanyar Abuja, wai kalma guda biyu fa aka yi amfani da ita. Wai na fita hanyar Abuja, wai ba zai auri macen da take yawo ba. Sannan na fito social media ina cewa ina neman mijin aure. Saboda me zai aure ni? Inda ina son sa zai zauna. Shekaran mu nawa da shi? Shekaran mu nawa da shi ba ku ce ya aure ni ba? Sai da magana ta tashi. Babu komai. Allah ya saka min. Allah Ubangiji ya saka min.
Muna godiya mai kallo da sauraro da ka kasance da wannan tasha. Muna fata za ka yi subscribing, ka danna alaman ƙararrawa, kai sharing domin bidiyon ya kai zuwa wasu masu amfana.